Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gari na ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gari na ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gari na ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Ya sayyadi, ga tambayar mu gare ka, buri kai amsawa. Neman ilimi gun yaro babba ma bai daina ba.
Ɗalibai gari na ku zo ku yo tambaya, ba zan ƙosa ba. Neman ilimi ku ta yinsa a rayuwa ku ci gaba.
Hakika na ji wato ainihin daɗi da Allah ya nufe ki da gane gaskiya. To wannan yana nuni da lallai hakika Allah yana son ki da rahama. To ai Malama Abida, ai ki sai ki gode wa Allah ma, tunda mijinki baya wuce wata ɗaya. Wasu matan fa wato ainihin mijinsu yakan kai har wata 4 ko sama da haka. Kuma kin ga a haka suke haƙura saboda sun ga yadda ainihin wato sana'ar mazajen nasu take. Yawwa, ke da kawai abin da nake so da ke, ki ci gaba da neman gafara a wajen Ubangiji. In Allah ya da zai gafarta miki. Kuma wato ainihi wato Malama Abida, na ɗau miki alƙawari, insha Allah babu wanda zai ji sirrin da ke tsakaninmu.
Na gode ya sayyadi.
Ha, ba komai, ba komai. Eh, ba komai, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗan banzan maganganun kike gaya mun ba daɗi.
An gaya maka kai wane ne? Kai wani tsiya ne? Ka ɗauki mataki mana. Wai kai a wani shafi ma ka buɗo sunanka?
Ni ɗin?
Eh.
Salamu
Kai ka fi abin dariya wallahi.
Shikenan, sai na dawo ɗin.
Okay, to shikenan.
Lafiya lau. Lafiya.
Ka fi abin dariya wallahi. Kai san da zuwa. Sai ki zauna mana. Zauna.
Amma kun raina min hankali. Wani irin hali kuke cikin gidan ke da mijinki?
Ai sai ki faɗi me ya faru ko kuma me aka yi.
Wai ke da a tunaninki ban san me yake faruwa ba? Ni dai shawarar da zan baki, gaggawa sanar da mahaifinki.
Gaskiya ne ba zan iya taɓa babana da wannan
Me yasa?
A gaskiya mai sunan gwaggona, na gaji da in nuna miki tarbiyya da hanyar da ya kamata ki bi, musamman ta ɓangaren aurenki. Na fuskanci ke hankalinki yana kan wanda ni ban nutsu da tarbiyyarsa ba, da rayuwarsa ba, da sauran halayensa. Kuma ki duba ki gani, ke fa marainiya ce, ba ki da mahaifiya. Shi sa nake ƙoƙarin sa ki a hanyar da ta dace da rayuwarki.
Gaskiya ne.
Nan duk abubuwan da Talla yake yi, ina tunanin saboda ya tsinci kansa ne a rashin iyaye, ba shi da uwa, ba shi da uba. Sannan wani malamin mu ya sayyadi ya taɓa faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zama silar shiryar mutum guda ɗaya tamkar ya ba da garken raƙuma fi sabilillahi. To sai na yi la'akari da wannan hadisin kuma na ɗaukar wa kaina alƙawarin cewa insha Allahu sai na zama silar shiryarsa.
To shikenan, tunda kin faɗi haka kuma magana ta zo da hadisi, magana hadisi kuma ba magana ce da za a ɗauke ta da wasa ba. Amma duk da haka ba zan yanke miki lokaci in ce lokaci ɗaya in ce miki ga abin da za a ba, amma ki turo min shi ya sayyadin mu zauna da shi sai mu ga yadda za a ɓullo al'amarin. Kin ji ko?
Na gode Abba, kuma insha Allahu zan turo shi.
To banda ke Fatima, ai wannan wato wannan ainihin wannan hadisi bai daidai da maganan aure ba. Shi wato ainihin maganan aure, addinin musulunci ya ba wa wato ainihin mahaifinki da ya zaba miki miji nagari. To amma mai gida, tunda Allah Ubangiji ya sa hakan ta kasance, ina ga yana da kyau a bata dama ta yi salatul istihara wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kaga idan Allah ya yi wato ainihin mijinta ne shi, sai kaga ta zama silar shiryarsa.
Haka ne.
Ina ga kamar haka zai fa'ida.
Ni dama matsala in dai ka ce harka annabi, to ni fa an gama da ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa ni ba ni da zaɓi, ban da wani abu da zan iya kai. Ina fatan kin ji ko abin da ya gaya miki.
Na'am, ni zan yi ainihin komawa.
To, Allah saka da alheri.
Eh, masha Allah, masha Allah.
To madalla.
Na bar ku lafiya, na bar ku lafiya, na bar ku lafiya.
Na fa gode. Sauka lafiya.
To malama Fatima, sai ainihin irin anjima ɗin nan.
Allah saka da alheri.
Eh, bismillah.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Kin ji dai abin da nake gaya miki. Duk irin abubuwan da zaki in dai zaki mai da al'amuranki ga Allah, to mai sauƙi ne ai. To, ni dai na iya abin da zan iya yi. Ya rage naki yanzu. Tunda kin dage kin ce lallai ke ga abin da ranki yake so, to shikenan. Amma kar ki kuskura in ji wata matsala ta taso tsakanin ke da shi wai na saɓanin na zamantakewa aure. Kin ji ko? Saboda haka ki ce Allah ya nuna mana.
To kin ji abin da ya faru.
To in dai ku haka ne, ya kamata ki zo mu je gurin ya sayyadi. Domin ki sanar da shi duk halin da kike ciki gidan nan da ke da mijinki. Na san insha Allahu zai baki taimakon da zaki zauna lafiya da ke da mijinki a cikin gidan nan.
Gaskiya ne, wannan shawarar ma ta yi.
Sannan ya kamata ki koma makarantar Islamiyya saboda ki ƙara samun ilimi da wayewa da yadda za ki zauna cikin gidanki da mijinki lafiya.
Gaskiya ne, wannan ma ba matsala ba ne ba. Dan na san ba zai hana ni.
To bari in tashi in je. Insha Allah duk halin da ake ciki zan miki bayanin sa.
To shi kenan, na gode sosai. Mu je in raka ki.
Wato malama Fatima, to hakika kina cikin ainihin garari. Amma wannan abin ba matsala bace. Idan aka durfafi gaya wa Ubangiji, ba shakka wannan abin zai zama tarihi.
Kuma ya sayyadi, ina so a ja mata kunne saboda ta gaya mun sun je gurin wani malami. Hakika abin da ya buƙata a gurinsu na ji ya kauce hanya. Waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Ga ta nan za ka ji daga bakinta.
Na'am, na'am, malama Fatima, ya ainihin abin yake ne?
Tabbas haka ne. Akwai wata rana da muka je gurin wani malami.
Malam, wannan ita ce wacce nake baka labari tana fama da matsalar mijinta, bakin cikin yau daban na gobe daban.
Na'am.
Na'am. Rike mata wannan zancen. Haka haka ne ko? To madalla. Wannan ita ce matsalar ki?
An gama ta. In dai wannan matsalar ce, an gama da ita. To amma akwai sharaɗi. Yawwa, yawwa yarinya. Za a samu mana gashin tsakiyar kansa na madiga guda ɗaya. Kar kuma a saki a tsinke biyu, aiki zai lalace. Za a samu mana da rigar ta ciki, singileti. Za a samu da ainihin gajeren wandon sa wanda ya fi sawa. A kawo shi nan, da shi za a haɗa wannan magani da buƙatar ta za ta biya.
Malam, wannan ba mai wahala ba ne ba. Amma dai abu ɗaya, gashin shi ne wahala.
Gashin ne mai wahala? To amma kuma shi ya fi komai sauƙi a nan. Gashin nan shi ya fi komai sauƙi. Don mu za a iya biya a ji a ɗauko wannan gashi.
To malam, nawa kake ganin za a ba su je su tsinko gashin?
Yarinya, ai waɗanda muke aiki da su ruhane ne, ba biyan su ake ba, ba kuɗi ne ya dame su ba. Amma dole ne a biya su, saboda haka ba a ciniki da su. Sai dai abin da yake jakarku ko yake jakarta sai a ɗauko su daga dawo.
To akwai kuɗi a jikin nan.
Eh. Akwai kuɗi a jakariya. Saki ranki mana. Ya kike ɓata rai kin zo gurin waraka?
Yin damuwa, Kuma kika zo nan kin same shi.
Eh? Mu fa nan da kika zo ba shakka ba tsammani. Nan magana ce ake ta gaskiya kuma kaifiyar ne nan ba da ka dawo. To madalla.
To malam, kai nawa za a baka kuɗin aikinka?
A'a, ai ni kin sani ba na karɓan kuɗi sai buƙata ta biya. Buƙata ta ta biya, ta ta biya, ta ki ta biya.
Da haka nake son zuwa wurin kamala. Komai idan aka zo an samu a wurinka.
A na gaske, na gaske.
To mun gode, Allah ƙara lafiya.
Ba komi, ba komi, ki kwantar da hankalin yarinya.
Ga kyau da shi.
Irin wannan al'amari ki kwantar da hankalinki.
To malam.
Eh?
Yin kamar zai samu komai.
Fatima, ina underwears ɗina?
Underwears kuma?
Waya gidan ba ki ba.
To, gani na ni na ninninke kayayyakin amma ni ban ga wani underwears ba.
Kina nufin sun bata kenan?
Ki saki jikinki, nan wurin wurin zama ne malamin nan ko? Kar ki saka mana jikinki. Don baki kaɗai na fara kawowa nan wurin ba.
Salamu alaikum.
Ah, malam.
Sannu ku da zuwa. Ashe kun ƙara so.
Wallahi mun ƙara su.
To sannu da zuwa. To bismillah dan ba mu guri ko? Eh dan ba. Insha Allah. Fatima, wannan rana ita ce ranar ƙaddamar da wannan asiri da kike buƙata za a yi. Kin fahimta? Kin san a harkar noma, noma kala biyu ne. Akwai fili, akwai maimai. To ni yau in na yi fili, idan mai gidanki ya yi maimai, to za a samu amfanin gona mai kyau sai girbi. Idan kuma gonar da wake ma to akwai wani noma da ake kiransa sassariya. To duk za a iya yin sassariya ma. Kin fahimta?
Malam, ban fahimci abin da kake nufi.
A wannan buƙatar ki ce za ta biya. Kwantar da hankali. Ki kwantar da hankali. Bari in kauda wannan ƙasar dan karki huɗu huɗu. Ko? Ai karki huɗu huɗu yarinya.
Haba Fatima. Kar ki manta ranar biyan buƙata, rai ba a bakin komai yake ba. Ki ba biyan buƙata kike nema. Amma ba ta wannan hanyar ba. Fatima kenan. Lallai na ɗaka bai ga nagari ba. Bara ma ki ji da yawa wasu matan sun kai makura don su cimma burace-buracensu. Domin akwai aikin da za a yi sai an samu sinadarin saduwar Ɗa mace da ɗa namiji sannan a yi shi. Kuma mace tana ba da kanta saboda burinta ya cika. Haba Fatima, wannan ai ƙaramin aiki ne.
Wai shin me yake faruwa da ni? Wani irin bala'i ne yake bi na? Anya ko ba mafarki nake yi ba kuwa?
Tsaya ki ji.
Dakata, ba na son maganar nan yanzu.
Fatima! Fatima!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan ainihin kaɗan kenan daga cikin abubuwa da al'umma suke aikatawa. Wato Malama Fatima, bari ki ji. Wato duk wanda ya yi wato ainihin amince ko yadda da abin da waɗannan mutane suke faɗa, to haƙiƙa ya warware ainihin tauhidi. Babu wani bawa da ya isa ya sauwaƙe miki ko ya yaya miki wata masifa face Ubangiji. Balle ma a ce wani buri da ya shafi auratayya. Don haka abin da zan gaya miki, wato ainihin duk abin da ya samu bawa ya gaggauta komawa ga Ubangijinsa. Wannan hanya ita kaɗai ce mafita. To wato Malama Fatima, ni abin da nake so da ke yanzu, ki dinga ƙoƙari kina tashi wato ainihin cikin dare, ki dinga yin sallah ko da raka'a biyu ne, ki dinga yi wa Allah kirari, ki miƙa wuya, ki sakankance, ki kaskantar da kanki. Bayan nan ki yi imani, ki kaddara a zuciyarki cewa an amshi bukatunki. Sa'an nan wato ainihi Malama Fatima, duk lokacin da kika yi sallah raka'a biyu nafila, idan kika idar, ki kuma mai da goshinki ƙasa, wato ki sake ainihin sujada, ki ringa wa Allah kirari, kina cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aƙalla ki samu kamar ƙafa 41. Kar ki ɗauke goshinki wato daga ainihin ƙasa sai kin gama gaya wa Allah buƙatunki. Ki ƙaddara a zuciyarki cewa Allah ya amsa buƙatunki. Ki koma ki kwanta. Idan gari ya waye, wato ainihin ki samu duk abin da ya sawwaka ki sadaka da shi. In Allah da za ki samu waraka. Subhanallah, subhanallah. Amma Malama Fatima, ko da ba ki da abin da za ki sadaka, kada ki manta da wani abu. Na farko, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi ma ainihin sadaka ne. Zikiri sadaka ce, istighfari sadaka ce. Sai a riƙe wannan arin wato ainihin yi a ko da yaushe, za a samu faraka, za a samu waraka. Kuma sai mijinki ya dawo ya zama abin sha'awa ga al'umma.
Na ce ya sayyadi za ta iya dawowa makaranta sati na gaba?
Na'am, na'am, me zai hana? Ai ko gobe ne idan dai har mijinta ya amince, za ta iya dawowa. Ai Fatima tana ƙoƙari. Dawo. A sauka lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sauke. Subhanallah, subhanallah. Mutane suna da matsala. Fara ga kira Qur'ani ga hadisi. Sai ku tsaya kuna bibiyan bokaye. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah.
Ya